Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci inda muka zo a rana ta ɗaya ta idin ƙaramar sallah, inda za mu gabatar da hawan yamma wanda aka fi sani da hawan daushe, inda mai martaba sarki zai fito daga ƙofar Kwaru ya zagaya ibi ta unguwar Hausawa, daga unguwar Hausawa kuma inda zai zagaya ya biyo ta Galadanci ta Iso, ya zagaye kuma ya dawo Ƙofar Kudu inda zai karɓi jabi da kuma gaisa da manyan baƙi. Saboda haka shine nake masu kallo sai ku biyo mu domin ku ga irin yadda za ta kasance a wannan hawa mai ƙayatarwa da abin alfahari ga Kanawa. Saboda haka jama'a, bismillah, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan hawa mai ƙayatarwa zai gabata. Alhamdulillah, mun gode.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Ko a bayan can wasu suke ɗan sa.
Na ba shi ma.
Amma fata da muke so kai na kiyaye mana da
Sira mun wa ɗaya can gefen. Nasa nasa, naka naka. Yanzu na 12 nan za ka zaune a gona. Ya ne? Eh? An wani kasuwanci ba.
Zuwa yana ara mata 1000. Da ya ƙara cewa in ara mai, na ce
Sunana Anas Umar Mai Dawakai, Mai Dawakan Sarkin Kano.
Shi muke son mu ji yanayin irin tsarin aikinka a shi wannan.
Tom, ni dai ni ne a matsayin mai dawakai, amma akwai na sama na, akwai majasiddi, akwai kuma shamaki. Amma idan majasiddi ya karɓi umarni daga gun shamaki, ni kuma zai gaya mun umarni. Kuma duk dawakin nan gaba ɗaya a ƙarƙashi na suke. Duk umarnin da zan karɓa, zan karɓa ne daga gun majasiddi. Kuma idan lokaci mu irin wannan, mu za mu ci da su, za mu shayar da su. In lokacin hawa ya zo, za mu shirya su kamar yadda kuke gani muka yi musu wannan adon. Kuma aƙalla ba ni kaɗai ba ne, bacin ni akwai mutane wajen 13 a ƙasa na muke gudanar da wannan aikin.
Kuma ni a nan nake kwana. A nan ni ma na gaji mahaifina ne. A nan aka haife ni, shekara ta 42 yau. A nan aka haife ni, a nan na tashi, a nan ne 'ya'yana duk a nan nake abin nan.
Zuwa yanzu a wannan matsayi na mai dawakai, kai na nawa ne?
Eh to, gaskiya ban iya cewa ga tun kafin a haife ni akwai wanda suka yi da dama. Amma a kurkusa zan iya cewa kamar ni ne na akalla na huɗu ko na biyar. Eh, wanda kuma rago gaskiya ban san ya suke ba.
Da mun je ka ce dama a gurin mahaifinka ka gaji wannan matsayi.
Eh.
To alhamdulillah. Zuwa yanzu kana kula da dawakan kaman alal misali har na zage?
Eh, har na zage, ga sanan guda 12 na zage. Akalla muna doki wajen guda 36. Haka muke gudanar da ayyukansu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar, Dr. Abubakar Abdullahi. Mu ne muke kula da dawakin gidan Sarkin Kano da sauran na jama'a a ƙarƙashin jagorancin Dr. Mustapha Sanda, wanda shi yake da veterinary ta MB Veterinary. Kuma alhamdulillahi da abin da muke horonsa ne da kuma jagorancinsa. Ni a ƙarƙashinsa nake aiki. Saboda haka ko da wani lokaci abu ya taso na ɓangaren magungunan dawaki da abin da ya shafi lafiyarsu, mu ake sanarwa, mu muke zuwa mu yi aikin. Ko da wani lokaci muna bibiya, muna kuma ganin lallai suna tare da ƙoshin lafiya da kuma tabbatar da matsala in za ta faru, kan ta faru an yi maganinta in Allah ya yarda.
Da zuwa yanzu, yaushe dai Allah ya sa har ka sami wannan matsayi?
To, alhamdulillahi, wannan matsayi Allah ya taimaki Sarki Sunusi mai murabus shi ne ya tabbatar mana da wannan matsayi. Amma Allah ya ji kan Sarki Ado Bayero, tun a lokacinsa muke wannan aiki. Muka yi, sai a je ofis a rubuta takarda, sai a biya mu kuɗinmu. Har Allah ya kawo Sarki Sunusi. Sarki Sunusi ya zo, Allah ya ƙara masa lafiya, sai ya ce a ba mu ofa, a tabbatar da mu a ma'aikatan gidan sarki ɓangaren lafiyar dawaki. Haka kuma aka yi, aka zo aka sa mana albashi, aka ba mu ofa.
Muhammad Sani.
Muhammad Sani, a cikin tawagar Mai Tafari, me matsayinka?
A cikin Mai Tafari, Mai Tafari ni dai ɓangaren wakilin kudu nake. Tunda ni ba da wani matsayi a ɓangaren sa.
Yau to madalla. Wannan matsayin da kake yanzu, gadarsa kai ko kuwa?
A'a, ba gadarsa ne ba, haya na yi.
Kuma a bisa al'ada akwai kayayyaki da akan yi amfani da su na shiga ta jiki da kuma na doki. Za mu ɗan so ji a taƙaice wane kaya ne ake amfani da su na al'ada a irin wannan rana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan rana ta hawan daushe ta yau ta mai martaba Sarkin Kano Aminu. A ita wannan rana muhimmiya ce. Hawa ne da ake yi, kusan hawa ne da ake na ado. Da dokin da komai da komai. Dama duk kayan sarki masu kyau ne, alhamdulillah. Duk hawa tun daga Idi da wannan hawa na hawan daushe da hawan nasara da hawan yini. Amma wannan hawa ne na musamman wanda kowa zaka gani, duk wanda ka doka daga kan mai martaba sarki da dawakinsa da duk sauran jama'a, kowanne zaka ga cewa an fito da su, duk kaya na al'ada wanda ake hawa da su an fito da su. Yanzu kamar yau sarki zai hau akawalin doki, zai hau cikin yardar Allah.
Me ake nufi da akawali?
Akawali doki ne fari biyar. Ka san kowane doki yana da sunansa. To su waɗannan yau sarki zai amfani da akawalaye. Ko da canji ya kama shi a yau, ka gane? To idan Allah da wanda zai canja irin wannan zai hau. In ba duba kai ba za ka ga da shi wannan wanda zai hau da wanda zai biyo bayansa kusan duk mun musu kaya iri ɗaya.
Batu na kayan ado na doki.
To kayan ado azurfa muke sawa. Azurfa da siddin da kayan kan duk gaba ɗaya azurfa ne.
Ranka ya daɗe, to a wajen shiga akan ga mai martaba sarki yakan yi amfani da wasu kayayyaki wanda ba a gani a sauran hawa.
Eh, kamar me?
Ita ma al'ada ce kamar Riga da hula da kuma
Al'ada ce. Da babbar riga da malafa da wuƙa. Wannan wukar wuƙa ce da ake cewa ta sarkin Kano, a sarkin Shehu Usmanu, shi ba sarkin Kano ita. Ai wannan da ake cewa wukar yanka ce, ka gane? Da ka ji ana cewa sarki, ana masa kira da sarkin yaƙin sarkin musulmi. Tun lokacin sarkin Kano, ina ji sarkin Kano Alu ya ba ita. Saboda haka wannan wukar da yake rikewa ba wuka ce ake riƙe ta ake yin ta kurin don kwalliya ba, tarihi ne da ita. Wannan wukar da sarki yake rikewa, za ka ganta azurfa ce, ba kowane ma sarki ne yake da ita ba, wannan wacce sarki yake rikewa.
Masha Allah, wala quwwata illa billah. To mun gode wa Allah, mun gode wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi azumi lafiya kuma mun yi sallah lafiya, gashi muna cikin bukunkunan sallah. Dan gashi yanzu mun riga mun fito, muna jiran mai martaba sarkin Kano ya fito mu tafi wannan hawa na Daushe. Wannan hawa na Daushe shine a cikin bikin sallah shine hawa na farko. Daman kuma hawan Daushe kowa riga san tarihinsa. Inda aka samo tarihin hawan Daushe, akwai wani bawan sarki da ake ce mai Daushe. Aka zo cikin bikin sallah ba shi da lafiya, an yi hawan Idi, aka zo hawa na biyu. Sarkin Kano Abbas ya ce to bari a yi hawa a je a gaida Daushe a gaya jikinsa yake. Ta nan aka samu hawan Daushe. To alhamdulillah, gashi mu zagage duk gashi nan kowa ya riga ya fito, kuma an fito da kayan al'adar nan da suke na gidan sarki. Don kusa da ni ga wukar yanka ta sarki, ga takobi da ake rataya, ga sintali. Ita sintali gashi buta ce, ana tafiya da ita kamar in an riga an tafi abu ya riga ya samu ko alola ko wani abu, to ba da kowace buta ake amfani ba. Wannan ita ce sintali, babban sintali ta sarki, da ita ake amfani. Wannan kuma da kake gani sanda ne na gidan gwamnati, wanda duk sarkin da aka riga aka naɗa na yanka, akwai occasion da ake yi ake ba da sanda. To wannan shine sandan gida, a gan shi da tutar Najeriya. To wannan duk a hannun zagage suke. Shi wannan sanda madakin zagi ne yake riƙe shi, yana ƙarƙashin babban zagi gashi. Ita wannan wuƙa ta yanka da wannan takobi galadiman zagi ne yake riƙe su. Duk su ma duk suna ƙarƙashin babban zagi. Ita wannan sintali da kake kallo akwai mai riƙe ta, ya fita sunansa Sintali, shi sarautar tasa ma Sintali ce, da duk ake tafiya da su. Wannan duk kaya ne na al'ada da kake kallon su. Duk abin da ka sani a nan kaya ne na tarihi. Saboda in ka dubi wannan wukar zaka ga rubutu ne da ita na Larabci, hatimi ne. A yadda muka gaje su wajen iyayenmu da kakanninmu da suke ɗauka su, wannan kayan ba a ɗaukan su ma sai kayi alola, saboda wannan hatimi ne da ita. Ita ce wuƙa ta yanka, kamar lokacin da ake shari'a ta addinin Musulunci da wani abu in ya riga ya faru, wannan wukar da ita ake yanka mutum a fada. Ka ganta wuƙa ce ta yanka. Shine yanzu za ga sarki yana sa ta a hannu, yana ɗaga ta, yana karɓar jinjina da ita. Ita ce wukar yanka, kuma tun ta asali ta gado. Ka ganta ita haka take. Ka ganta, ka ganta. Yau duk abin da ka sani abu ne dan da kake kallonsa na al'ada na gado. Ita kuma wannan alkyabba ce da galadima yake ratayawa, ita kuma a fada ita ma ake amfani da ita in sarki yana zaune kusa da matashi da yake da hankici, duk suna ciki ana ajiye su. Wannan duk kayan al'ada ne.
Me shi bambancin? Na'am, muna tare da kai. Muna tare da kai, yallaɓai.
Eh, ƙwarai da gaske. To wannan hawa na Daushe tun zamanin sarkin Kano Abbas. Eh, tun zamanin sarkin Kano Abbas aka fara shi. Eh, ƙwarai da gaske.
Galadima.
Yau kwa shi tsari da kake gani, farko dogarai suna gefe, su ne kamar kwamandoji, su kuma zagage suna tsakiya. A cikin zagage, a gaban zagage za ga akwai 'yan takubba, akwai sarkin takubba. Za ga takubba ne sun riga sun rataya su da farin yanki. Su wannan takubban su ma suna da asali duk da kake kallon su. Wannan irin barayi irin na zamanin da da kake gani, ko an ciyo gari da yaƙi, to wannan takubbunan an kwaso su sai a kasa gidan sarki.
In an riga an kasu gidan sarki, za a bar su a hannun Sallama, sannan a shiga da su gidan sarki, a naɗe su da wannan farin yankin da kake kallo. Takobuna ne irin na jaruman da da suke yaƙi da su. Kasan da da babu bindiga sai takubuna. To in an ci da yaƙi ko irin manyan ɓarayin da suka gagara, an kamo su, an zo an yanke musu hukunci a masarauta, to wannan takobin tasu ta riga ta zama ganima, sai a naɗe ta, za ga suna gaban zagage ana tafa da su. Yauwa, yauwa. To wannan duk da kake gani suna cikin manyan bayin sarki. Akwai Shamaki, akwai Ɗan Rimi, akwai Sallama, akwai Makaman Ɗan Rimi, akwai Kilishi, duk a nan bayan sarki za a gansu. Yauwa. Su wannan raƙuman dama da kake ga tambura ne ake bugawa sarki. Su kuma wannan dawakin da kake kallo ana kiransa amaren sarki. Dawaki ne na zage guda 12 a bisa al'ada, wanda in tafiya ta tafiya, dokin da sarki yake kai in ya gaji ko wani abu, za a janyo guda ɗaya sai a canja shi da shi. Duk dawakin da kamar safaya ce.
A yanzu daga dukkan alamu mai martaba sarki na dab da fitowa, inda za a gabatar da wannan hawa mai ƙayatarwa, wato hawan Daushe, inda ga babban zagi nan da shauran masu riƙe da sarautun zagi na ƙarƙashinsa. Ga Figini nan ma ya fito, wanda yake nuna alama cewa sarki na dab da fitowa domin gabatar da wannan hawa. Saboda haka a nan haka muna iya ganin layin dogaran sarki wanda suke tsaya hagu da dama ɗin nan, su ma sun ɗau matsayi domin kowa ya ɗau inda yake tsaya domin gabatar da wannan hawa mai ƙayatarwa. Saboda haka daga nan hannuna na dama ga zagage na mai martaba sarki suna shirye domin tafiya da wannan. To yanzu dai jama'a, ga mu a gaban mai girma Sallaman Kano, inda yana ike jiran fitowar mai martaba sarki zuwa wannan. Mai girma Sallaman Kano ina jiran fitowar mai martaba sarki.
Wanda yake buga bindiga a kasan su yake da yan masu bori.
Duka gashi nan dai da yawa, alhamdulillah, yawa. To madalla, yawa.
Da masu lema, da masu lema, har da masu lema.
Allah ya taimaki Sallama. Muna son mu dan ji dan takaitaccen tarihi na koda minti 2 ne.
Ai ba za ka ji tarihi kawai a gula ba. Ta kai da nake. Ku je ta kai da nake kaji. Wata ran kwaji.
Zagin Kano ya yi shekara wajen 47 yana zagi. Yanzu gashi yana Sallama.
Ku je ga sarki na ya to.
Ga lemar sarki nan an buɗe ta, ana mai martaba sarki na dab da fitowa a zuwa wannan domin gabatar da wannan hawa na Daushe. Ga mai martaba sarki nan ya fito, inda ya shiga ta alfarma ta silke mai ruwan gwal. Alazan alazan. Hakimai na gaban mai martaba sarki sun fara fitowa, inda kuma mai martaba sarki yau dai kun ga wata shiga da ya ta nuna cewar ta jarumai, inda ya sha silke mai ruwan gwal, haɗe da rawani mai ruwan ɗorawa, kuma ya hau akawali fari biyar. Wannan yana nuna cewar mai martaba sarki yau fitowar da aka yi ta ba dama ce. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya Ganduje a zuwa wannan gagarumin hawa da ake yi. Wannan shine isowar mai martaba mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Umar, mataimakinsa Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna. Alhamdulillah, mai girma mataimakin gwamna Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna, Allah ya kawo shi wannan wuri domin Wannan gagarumin hawan sallah da aka fi sani da hawan Daushe. Wannan tawaga duk ta mai girma mataimakin gwamna ce, Alhaji Nasiru Yusuf, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, su ne dai har yanzu suke shigowa wannan wuri. Dama yawwa. A baya kuma wanda suka rufo masa baya akwai rundunar Hizba ta jihar Kano, wanda suna ɗaya daga cikin wanda suka rufo wa mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano baya, tare da sauran manya-manyan baƙi suka biyo bayan ainihin mai martaba, ai mai girma mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To alhamdulillahi, jami'an tsaro ma dai ga su duk a bakin aikinsu domin kawo a tsaro da zaman lafiya a wajen wannan taro. Saboda haka a guri dai alhamdulillahi an samu a tsaftar gurin, saboda jami'an tsaro suna tsaye akan aikinsu, inda suke gabatar da aikinsu a nitse a cikin kwanciyar hankali.
Yana wannan wuri ya kuma iso.
Nan wannan abun sai ka ɗan jo.
Bonne arrivée, monsieur le ambassadeur du Spain. Akwai wannan wuri. Saboda haka ko da wani lokaci zuwa yanzu da martaba sarki yana wurin da ake zagawa daga baya biyu sarki za ta shigo wannan guri. Bayan idan aka zo tsarin hawa makaman Kano, shi ne zai fara zuwa wannan wuri tare da dukkanin mahaya nasa waɗanda suke ɗan abin da na san sarkin dawaki ne shi. Sannan ragowar waɗanda suke su ne masu zaɓen sarki a Kano, su ne za su fara shigowa wannan fili har zuwa kan giwar sarki. Wani kilan ɗin kenan kuma an shiga wani gidan. To wakili ne na makama ga daga shi kuma na san sai dai su ne suke wucewa a halin yanzu. Dokajin Kano shi ne tare da tawagarsa suke wucewa ta wannan wuri.
Su ne mahayan sarkin dawaki babba, wanda su ne suke kan gaba suke tafe da sarkin dawaki babba ne yake tafe da tawagarsa. Baya da shi kuma ga su nan suna ta kayayyakinsu irin na gargajiya kamar irin su gado, akwai mayu, akwai sandaka, akwai makara, ga gora, ga adda, ga fafaru. Kayan faɗa irin na zamanin da ga su nan iri daban-daban a hannun mutanen tawagar sarkin dawaki babba. Bacin tawagar sarkin dawaki babba ta wuce, tawaga da take biye da ita, ita ce tawagar Maji Matawallen Kano. Ma'ajin Kano, I mean, Ma'ajin Kano shine yake biye da sarkin dawaki babba. Daga Ma'ajin Kano, tawaga kuma da take bin sa nan gaba, nan baya kai, ita Ita ce tawagar. Yanzu dai an ɗan samu ɗan ban iska saboda yanzu aka fara shigowa wannan fili. Wannan shine ma'ajin Kano kenan, ma'ajin Kano kenan. To ga wasu yara nan dai su ma dai sun shiga irin ta saraki. A barkalla yara dai ga su nan, wanda kuma suke biye da ma'ajin Kano shine Ɗan Malikin Kano. Ɗan Malikin Kano shine yake biye da tawagar ma'ajin Kano. Daga Ɗan Malikin Kano kuma tawaga take biye da Ɗan Malikin Kano ita ce. To gashi nan dai ana ta ɗan hanzarta a taho domin mai martaba sarki ne a gaba. Yana tafe kai, yana dab da shigowa wannan guri. To ga magajin malam nan ya wuce, daga shi kuma sai tawagar Sarkin Bai ne. Bayan Sarkin Bai sai tawagar Matawalle, wanda wannan dai wanda yake tafe da shi wakili ne na wannan hakimi. Garkuwar Lifidi, ga Garkuwar Lifidi nan yana karɓar jinjina, inda mun ɗan tattauna da shi dai ta 'yan mintuna, yanzu dai ya ɗan yi mana wasu 'yan bayanai. An ɗan samu tsaiko na abun magana inda ba mu samu mun ji abun da ya amfanar da mu ba na game da tarihin wannan sarauta mai girma ta sarki ta masarautar Kano, da kuma shi kansa irin sarautar da yake tare da ita. Wannan shine Garkuwar Lifida. Daga Garkuwar Lifida kuma mun koma inda za mu ci gaba da kawo muku shigowar hakimai ɗaya bayan ɗaya kafin shigowar mai martaba sarki zuwa wannan wuri. Sannan kuma wanda yake tafe Magayaƙin Kano shine yake tafe, Magayaƙin Kano. A ciki muna iya ganin Alƙali Bello tare da 'ya'yansa. Wannan shine Magayaƙin Kano, gashi nan. Tawagar mai girma kuma hakimin Farmasu ce dai ta shigo, wadda take nuna shaidar cewa mai martaba sarki na dab da shigowa wannan fili. Su ne suke tafe. Gashi nan kuma Galadiman Dogarai, Turakin Dogarai ya ce a yo gaba, ga inda 'yan Lifida kuma sun shigo wannan fili. Inda kuka ga fili gashi nan dai ya hautsine saboda shigowar 'yan Lifida. Ga su nan sun shigo a cikin a ƙarƙashin shugabancin Lifidin Kano. To ga su nan an fara. Bayan Lifidi da suka shigo, sai kuma ainihin wannan wakili ne na Wamban Kano. Na Galadiman Kano. Bacin wakilin Galadiman Kano ya wuce, yana ta nuna alamar cewa mai martaba sarki na dab da shigowa wannan fili inda ake Gabatar da hawan daushe na wannan sallah ƙarama, inda wannan shi ne sabon hakimin da aka canja wa title ne. Da yana a matsayinsa na Ɗan Isa, to yanzu ya koma a matsayinsa na Ɗan Amar. Wa'annan hakimai dai da suke shigowa na yanzu duk galibinsu 'ya'yan Fulani ne, 'yan cikin gida kenan, su ne suke shigowa. Wannan ga sabon Ɗan Isa nan shi ma zai wuce, Alhaji Bashir Ado Bayero, wanda shi ne ya koma a madadin Ɗan Isa yanzu, Ɗan Isan Kano. Ga Ɗan Buram, ga Ɗan Buram Kano, Munir Sunusi shi ne ya wuce, wanda kafin shi hakimin Gwale Inuwa Abbas shi ne ya fara wucewa. Sannan ga Barde Ƙerariya, Alhaji Ahmad Kabir Ado Bayero, Alhaji Kabir Ahmed Bayero, shi ma shi ne ya sabon Barde Ƙerariya na Kano. Ga sabon Ɗan Amar nan ya wuce. Wannan dai hakimai da suke ta wuce yanzu, dukkan su galibin su 'ya'yan Fulani ne, 'yan cikin gida da sarki. Ga Mai Tafari nan ya shigo da jama'arsa, inda suke ta ɗaukan. Ga Mai Tafari can yana dab da shigowa wannan fili, yana nuna shaida cewa mai martaba sarki yana dab da shigowa wannan fili. Daga yaran Mai Tafari nan, ga sarkin Lubudi can ya tafi ya gyara wurin mashigar. Ga sarkin Lubudi nan ya shiga cikin gaban, ya shiga gaban rumfar masu da ake magana. Ga yaran Mai Tafari nan suna ta shigowa filin. To, ga 'yan Kagira nan, ga Galadiman Dogarai, ga sarkin Dogarai, ga mai martaba sarki nan kuma tafe. Ga shi nan a inda ya sha silke mai kalar gwal da rawani mai rawaya da doki baƙi mai fari biyar wanda ake kira da kili. Tafi kili. Ga mai martaba sarki nan ya shigo. Ga sarkin Dogarai can a dab da mai martaba sarki. Ga Gado da Masun Kano can, saboda shi ma dai yana cikin giwar sarkin Kano. Tambura ne kawai suke ta tashi da kakaki da algaita, wanda ake cewa in ka ji tambura sai sarki. Ga mai martaba sarki nan riƙe da wuƙar yanka ta sarautar Kano, wadda wannan wuƙa mai ɗumbin tarihi Samu ne daga Mujaddadi Shehu Usmanu, bacin an yi jihadi, wanda aka rarraba, ya rarraba almajiransa suka shugabanci daulolin da suke ƙarƙashin daular Usmaniyya, wanda Kano kuma tana ɗaya daga cikin wannan daula ta Usmaniyya. Kafin mu zo nan, mun samu tarihin wannan wuƙa da take hannun Sarkin Kano. Mun samu tarihin ta kuma, sannan baya da wannan mun samu tarihin wannan sanda wanda yake ɗauke da kala mai tsanwa da fari da alamar kan sarki a jiki, kambu a jiki mai ruwan azurfa, wanda wannan sanda shi ne sandan da yake na Turawa ne, wanda su ne suka ba da shi a matsayin naɗin. Wanda ɗazu kafin mu zo ga nan, Babban Zagi ya ba mu tarihin wa'annan abubuwa da wannan shantalin da wasu wuƙaƙe da wasu takobi, duk ya ba mu tarihin su. Inda muka samu tarihin cewar wannan wuƙa, ga shi, ga mai martaba sarki nan ya juya doki, ya lelaya doki, ya mai da shi matsayinsa. Saboda mai martaba sarki ba dama ne wajen sarrafa doki. Jama'a, ina son mu daɗa tunasar da ku cewa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shi ne sarki na 15 a jerin Fulani. Shi ne sarki na 15 a jerin Fulani. Ya gaji mahaifinsa marigayi Alhaji Dr. Ado Abdullahi Bayero, Allah ya ji ƙansa da gafara. Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske cikin kabarinsa. Shi kuma a wannan lokaci shi ne sarki na 13. Sannan wanda ya sarki na 14 shi ne Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wanda shi ne sarkin Fulani na 13, na 14. Wanda kuma Alhaji Aminu Ado Bayero shi ne sarkin Fulani, sarki na jerin gidan Fulani, sarki na goma sha Haka mai martaba sarki ya fara karɓar jabi daga hakimai wato rundunar sarki kenan, sannan kuma da hakimai masu garuruwa. Ga 'yan bindiga can, kowa ya ɗau matsayi. To, ga can sun fara buga bindigar jabi. Har da jama'a sun gama abin nan ɗin shiga, za su shiga doki, su ma sun yi jabi.
Ƙarshen wannan hawa na Daushe na bikin sallah ƙarama. A madadina muke muku sallama. Wannan shiri wanda Eagle, gidan talabijin na Eagle 24 ya ɗauki nauyin kawo wannan hawa da aka yi na wannan rana. Assalamu alaikum.
Eagle 24, garkuwar al'umma.